Sannan kuma duk marubucin da zai ce ba zai yi karance-karance ba, to wallahi za ka tarar da rubutun shi kusan shirme-shirme. Saboda abin da ya sa in ce maka haka, dole sai kana karance-karance ne za ka dinga ƙaruwa, kana ilimantuwa. To babu maganan cewa online ya taɓa kasuwar rubutu. Na fi tunanin tattalin arzikin ƙasa shi ya taɓa kasuwar rubutu kamar yadda ya taɓa kowace kasuwa, ya taɓa komai da komai na rayuwa. Dukkan masu waɗanda suke karance-karancen littattafanmu su dinga ƙoƙari suna ɗaukan abubuwa masu ma'ana, su dinga watsar da rubuce-rubucen nan na online, musamman ƙananan yaran nan da suke karance-karance ko kuma waɗanda suke rubuce-rubucen batsan nan da sauransu, su yi ƙoƙari su kauce ma wannan rubutun, su kuma masu karantawa su ma su yi ƙoƙari su kauce ma karance-karancen irin wannan.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin naku mai farin jini, wato Fagen Taurari. Shirin da yake kawo muku hira da fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma taurarin masana'antar shirya fina-finan Hausa, tun daga kan jarumai, masu shirya, masu ba da umarni, masu tace hoto da dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Sunana Zubair M. Balan Naji. A yau mun samu nasarar gayyato muku wata fitacciya kuma shahararriya marubuciya, wato Hajiya Halima Abdullahi Kimashi. Hajiya Halima, barka da zuwa.
Barka dai, Malam Zubairu.
To, masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, tarihi na ai ya zama barkatai. Duk sanda ka yi interview ko a mujalla ko a menene sai ka ba da shi. To tarihi na dai a taƙaicen taƙaicewa, an haife ni a Kurmin Mashi, Kaduna a shekarar 1982. Na girma a Kurmin Mashi, Kaduna, na yi karatu na har zuwa secondary kuma na yi aure, ina da yara. Sannan na rubuta littattafai aƙalla guda 20.
Me ya ja hankalinki a farko kika shiga harkar rubuce-rubuce?
Na daɗe ina amsa wannan tambayoyi. And shi rubutu ba wani abu ne yake jan mutum ya shiga ba. Kullum ina faɗa shi dai kawai mai rubutu mai baiwa ne. Kai ma ba za ka san kana da shi ba har ma ka san wani abu da ya ja ka ka shiga, za kawai ka tsinci kanka ne a ciki. Amma abin da nake ƙara faɗa shi ne yawan karance-karance kan taimaka mutum ya faɗa rubuce-rubuce idan ya kasance daga cikin marubuta ko kuma waɗanda Allah ya yi wa baiwar rubutu.
Akwai wasu marubutan da za ki ji suna cewa su ai ba sa karance-karance, kawai lokaci ɗaya suka fara rubutu, wani ma za ki ji sun ce ba su taɓa karanta littafin kowa ba. Shin ke kina karance-karance ne ko kuma ke ma irin tasu baiwar ce da ke?
To ni ina karance-karance gaskiya. Ina karance-karance kuma har yau ban daina karance-karance ba. Sannan kuma duk marubucin da zai ce ba zai yi karance-karance ba, to wallahi za ka tarar da rubutun shi kusan shirme-shirme. Saboda abin da ya sa in ce maka haka, dole sai kana karance-karance ne za ka dinga ƙaruwa, kana ilimantuwa. Kuma sannan in kana karance-karance ne za ka iya hango abin da wani bai hango ba, wata matsalar da wani ya yi rubutu misali ya ce a kan kaza. To kai kuma in kana karanta ƙwaƙwalwarka za ta baka dama kan kaza ya yi. To ka ga misali kai za ka iya ɗaukan wannan. Sannan kuma ƙarin ilimi ne, don shi mai rubutu ana so kullum yana buɗe ilimin shi. Ka karanta baiwar wasu saboda ka girmama taka.
A wace shekara kika fara rubutu kuma da wane littafi kika fara?
Ina jin na fara shekarar rubutun littafi a 2006, amma kamar sai 2007 na yi publishing da wani littafi na Tawa Ta Same Ni.
A cikin littattafan da kika wallafa gaba ɗaya, wanne ne bakandamiyarki, wanne kika fi so?
Kai, gaskiya gaba ɗaya littattafai na ina son su gaskiya. Saboda kusan duk wanda na ɗauka ina karanta, wani lokaci ma har nakan yi shiru in yi tunanin to da yaushe ma ni duk na ce haka, na ce kaza, na ce kaza a ciki. Sai in ga kamar na fi son wannan. In kuma na ajiye na ɗauki wani shi ma ina karanta, sai in ga kamar na fi son haka. Dukansu dai gaskiya ina son su. Sannan kuma babu wanda zan iya cewa bakandamiyata, saboda abin da ya sa kusan babu wani littafi da ban buga shi, na buga shi, na ƙara buga shi ba, ka gane? To sai dai in ce wanda mutane kusan suka fi siye, suka fi siyan shi sosai. Shi ma ba guda ɗaya ba ne, tawa ta same ni, ka ga fuska biyu, me ke faruwa? Mutane sun siye su sosai har yanzu kuma ana kan siyan su. Ina ma sai da su online documents ɗin. Ba ma ni na yi typing ɗin ba, can na tsinto shi, amma sai da shi nake har yanzu.
Da kika yi magana, wannan magana sai ta tuna min da wata magana da masu hikima da kuma su kansu 'yan kasuwar littafin suke cewa duk shaharar marubuci da tashan da ya sai kin samu littafinsa ko da guda ɗaya ne wanda za a ce ya yi nauyi a kasuwa ko ya yi kwantai ko bai siyi sosai kamar littattafansa ba, ko da an siya ɗin take baya kaiwa. Shin kina da irin wannan littafin a cikin littattafanki?
Littattafai na gaskiya ba shi.
Ba ki da wanda bai tafi ba?
Gaskiya ba shi. Gaskiyan magana, saboda a lokacin da na yi tashan littattafai na suka yi tashan siyarwa, su kansu 'yan kasuwan sun sani. 'Yan kasuwa da yawa irin su Al'amin, ka san Salama Bookshop, su suke min aiki kuma su suke saida min littafi. Amma akwai sauran 'yan kasuwa wanda suna ma turo min kuɗi kafin littafi na ya fito. Su booking a wancan lokacin. To gaskiya ban samu littafin da ya yi nauyi har a ce ya wuce wata 2 ma bai ƙare ba. Kuma duk lokacin da na fitar da littafi 1 and 2, idan zan fitar da 3 and 4 sai na sake buga shi. Anka yana nan da ran shi, shine mai mun cover. Da za ka tambaye shi zai iya gaya maka adadin cover da yake mana a duk sanda na fitar da littafi.
A cikin marubuta ana ganin kina daga cikin wanda suke da girman kai haka. Me za ki ce a kan wannan batun?
Wallahi rashin fahimta ne. Rashin fahimta ne kawai irin na marubutanmu. Ni ma na sha ji da kunne na ana faɗa, to amma su mutane abin da ba sa ganewa shine wanda ya zo kusa da kai shi zai iya sanin waye kai. Wanda yake nesa da kai sai dai kawai ya yanke ma hukunci, amma ba zai iya tantance cewa wane ne kai ba. Sannan kuma ni so da yawa nakan ja baya ne saboda wasu tsegunguma da ko wasu abubuwa da yake ko a wace masana'anta ana yi. To irin wannan yakan sa in ɗan yi gefe. Amma gaskiyar magana ai ba girman kai ba ne. Shi girman kai ai a gaya maka gaskiya ne ka ƙi karɓa shine girman kai. Amma dan ka kame kanka, kama kai daban, girman kai daban. Ko in ce girmama kai daban, girman kai daban. Ni girmama kaina nake yi gaskiya.
To akwai a cikin marubuta akwai wata da aka ce ba kwa shiri da ita, wacce aka ce kun kusa taɓa dambacewa ma a cikin mutane a wani taro.
Anya, ni kuwa da ni?
Sosai na ji maganan nan da yawa.
Har muka kusa dambacewa kuwa?
Eh.
Kai, ni ina faɗa ma. Gaskiya, ni ina faɗa ma balantana har mu kusan dambacewa da wata.
To an ce kun yi cacan baki kace kace gashi ga eh.
Can baki. Kai, da sauƙi gaskiya ba dai Halima ba.
A baya, shekarun baya an yi lokacin da aka yi ƙungiyar ku ta Alƙalam. So daga baya sai muka ji labari cewa ai ku ne kuka, musamman ke, wai ke ce kika tarbatsa kawunan marubutan Kaduna gaba ɗaya, ke kika lalata zumuncin da yake tsakani. An ce akwai wani dattijo uban ƙungiyar wai yayi Allah ya isa ko menene a kanki, so Allah ya ji kansa ma dai ya mutu. Me zaki ce game da wannan batun?
Wannan wallahi duk wani shaci faɗi ne in gaya maka. Duk shaci faɗi ne kamar yadda kowace ƙungiya take. Idan akwai su ba a rasa kace na ce, ko in ce ba a rasa ƙananan maganganu ko ba a rasa zantuttuka.
Amma gaskiya ni a ƙungiyar da nake, ko in ce a ƙungiyar da na riƙe, ko in ce nake riƙe da ita tunda har yanzu ba mu riga mun yi zaɓe ba, wanda ake magana dattijon ƙungiya har ya koma ga Allah yana ban baki yana ban haƙuri. Saboda ai ita karan kanta ƙungiyar, shugabancin ƙungiyar misali lokacin da aka bani ma bana, tun ran da aka kafa ƙungiyar ma aka ban shugabancin ta na ce bana so. Aka kaɗa aka raya na ce bana so. Na jawo Baida'u tana nan da ranta. Na ce mata ki anshi shugabancin nan, ni ta san matsalata. Shi ya sa ma a lokacin muka tattauna magana da ita aka ba ta shugabanci ne mata mataimakiya. To ta inda ta zo za ta koma Gusau da zama. Sai irin maganganun dai ita ma suka ishe ta, saboda haka sai ta dawo wurin wannan uban ƙungiya ta ce ita fa ta ajiye wannan muƙamin. Ni kuma to ina mataimakiyarta aka kira ni aka ce za a bani, na ce tun farko da aka kafa dama na ce ba na so. Aka ce sai na karɓa. Aka ce ai zan riƙe ne na ɗan wani lokaci kafin a yi zaɓe. To shine dalilin karɓar ƙungiyar, aka ɗan lallashe ni na anshe ta, shine muka raka zaɓen da a yau kullum ne maganar zaɓen nan ma sai a ce ai mu jira abubuwa su saisaita kaza kaza, gashi ai yanzu kuma ba a yi ba, abubuwan ba su saisaita ba, amma duk wancan labarin ƙanzon kuregen duk zantuka ne.
To akwai misali a cikin wannan maganan ma wasu mun ji raɗe-raɗin cewa ai lokacin da aka kafa ƙungiyar baki tunanin za a samu wani abu da ita ba, to kuma da kika ga an fara samun wani abu shine kika yi kutu-kutu kika ce ai kika je kika ƙwace wannan shugabancin ya da hannunki.
To me aka samu? To me aka samu? Me ake samu?
To gashi nan
Na farko dai ba a biyan salari, ballantana in ce albashin nake mawa.
an ce kun ci kuɗaɗe maƙudai a gwamnati, miliyoyi, ba miliyan ba. An ce miliyoyi har da ofis da filaye duk da aka baku wanda kuka cinye, saboda kin hango wannan roman da za a sharba ne, shi yasa kika koma kika yi kutukutun ɗin da shugabanci ya da hannunki don ka a yi baki.
Duk muka ci. Ikon Allah. Eh, ikon Allah. To ni dai yanzu ma nake jin wannan labarin.
To masu kallon mu, Halima K. Mashi ta musanta zace-zacen da ake ta yi a kanta game da ƙungiyar Alƙalam.
Kai.
A baya an ce Anti Sadiya Kaduna ita ce marubuciya ta farko da ta fara haɗa kawunan marubutan Kaduna.
Mm. Mm. Mm.
Aka zo aka kafa ƙungiyar Alƙalam.
Mm.
Amma daga baya sai muka ji kwatsam Anti Sadiya ba ta Alƙalam, ta ba Alƙalam ta koma mace mutum.
Mm.
Me ya faru?
To gaskiya ban iya sanin abin da ya faru ba. Ka san ra'ayi shi riga ne. Eh, kuma idan ka ce Anti Sadiya ita ta haɗa kan marubutan Kaduna, kusan in ce ka ɗan so ka yi kuskure. Marubutan Kaduna dai kusan mu dukanmu daga Facebook muka yi shawarar cewa mu kafa ƙungiya. Saboda haka muka yi shawara muka haɗu, yawwa eh, lokacin duniyar marubuta muka yi shawara muka haɗu mitin na farko, ita Anti Sadiya ta je, ni na je, Mahuta ta je, Asma'u Lamiɗo ta je, Baida'u Gada ta je, a'a a zuwan farko kamar ba Kolo.
Lokacin DM kenan, duniyar marubuta ko? Anti Kolo. Kolo ko? Okay.
A zuwan farko da muka haɗu muka yi mitin a cikin hall na makarantar Tafawa Ɓalewa da ke Kaduna.
Okay.
Kaga ko ai babu wanda za a ce ya tattaro wani. In haka ne, tunda a ranar gabaki ɗayanmu muka haɗu muka yanke shawarar mu kafa wannan ƙungiyar, kuma a rana a gurin aka ce ni zan yi shugabanci, na ce ba na buƙata. Saboda an kira wani PA ɗin Shehu Sani, wani Suleiman. Shi ya zo ya yi mana bayani akan ƙungiya da kan menene ƙungiya, ya ake ƙungiya da sauransu. Ya ce ba a tashi a nan ba sai an haɗa shuwa, sai an naɗa shugabanci.
Shugabanci.
Suka kalle ni suka ce kaf a Kaduna in ke ce kaɗai wadda in aka kira sunanta a marubuta an santa, don haka ke ce za ki zama shugaba. Na ce ni kuma ba zan anshi shugabancin nan ba. Suka ce ai dole in ansa. Na ce mu Baida'u, ke kin san dalili na, saboda a gaskiya a lokacin mai gidana muna tare ba zai banni in anshi shugabancin wata ƙungiya ba.
Ba zai baki ki shiga ko ina ba yanda ya kamata.
Yawwa, in yi participating a cikin ƙungiya kamar yadda shugaba zai, ƙila ma in na je mai da maganar ran shi ɓaci zai. Don haka na ce ke kin san ma damuwata, saboda haka ba zan karɓa ba. Ta ce ƙwarai da gaske. To sai na ce to ke a baki. A lokacin sai suka amince saboda ita Baida'u ƙawata ce, ko da yaushe muna tare da ita. Sai suka ce to ai tunda ma kuna tare, na kuma ƙara musu idea, na ce Baida'u ta girme ni a shekaru, ta girme ni a rubutu, tunda ta riga ni farawa, ta fi ni ma yawan littattafai a lokacin. Na ce saboda haka ni a ganina ma ita tafi dacewa. A Lokacin aka ba ta shugabanci. To kaga batun a ce wani ya kawo wani ko wani ya tattaro wani, wannan labarin ƙanzon kurege ne. Sannan kuma game da maganar fitarta, ita ƙungiya haka take. Ta iya yiwuwa time ɗin da ta fita tana da dalilin ta na barin ƙungiya, kuma in ka ga dama dama Alƙalam ita ba wai cult ba ce barai a ce ba haka fita ba, kuma sannan kana cikinta ba a ce ba haka yi wata ƙungiya ba. So mutane da yawa sun shiga Alƙalam, mutane da yawa sun fita Alƙalam, wasu ma sun mutu. So kaga wannan duk ba wani abu ba ne da za a ce wani wan wani ko wani menene.
To, a baya shekarar 2018 an yi wani taro babba muhimmi wanda kuna cikin kwamitin shirya taron ranar marubuta Hausa ta duniya da aka yi a jihar Katsina, wanda kwatsam sai a wajen taro kowa yana tunanin zai gan ku a gaba-gaba, sai aka ga ba ku zo ba. 'Yan Kaduna kusan gaba ɗaya kun ƙaurace wa taron. Ina tunanin kamar Khadija Abdulrashid Mahuta ita kaɗai ta je taron nan. Me ya faru?
To gaskiya ban san abin da ya faru da sauran ba, amma ni a lokacin mai gidana ya hana ni zuwa. Kaga ko ban da ƙafar tafiya.
Ta, a cikin marubuta wace ce babbar ƙawarki?
A marubuta? To, a gaskiya ni ba wai a marubuta ba ma, a rayuwata gaskiya ba ni da babbar ƙawa wadda dai zan ce ƙawata ce wannan, wadda ta san cikina na san nata. To ba wai a marubuta ba, a gaba ɗaya rayuwata ma ban da ita ne.
Amma akwai wanda ake ganin ku a da kamar kuna da kusanci sosai, kamar Umma Rimaye da Asma'u Lamido, su wasu suna ganin kamar su ne manyan ƙawayenku, ƙawayenki.
Eh wallahi duk kusancin ƙungiya ne. Lokacin da ina Kaduna muna Alƙalam tare da su, ko da yaushe muna tare da sauransu. Har yanzu akwai wannan soyayya, akwai wannan ƙaunar. Ai su wannan ba ma za mu ce ƙawaye ba, kusan dai 'yan uwan juna muka ɗauki juna tare da su.
Waye gwaninki ko kuma gwanarki a cikin marubuta?
A rubutu gaskiya gwanata ta rasu, Halima Amma. Ita ce nake son rubuce-rubucenta sosai.
A maza fa?
A maza. To gaskiya lokacin a maza, a cikin maza kowa ina karanta littafin shi. Gaskiya ba zan iya cewa ga gwanina ba, kowane namiji zan karanta littafin shi, in bai mun daɗi ba in aje, in ya mun daɗi in karanta. Amma a mata kan ina karanta littattafan kowa, amma ba kamar na Halima Amma.
Yawaitar marubuta online, marubutan yanar gizo kenan, ana ganin ya daɗa haɓaka rubuce-rubucen batsa a tsakanin al'umma. Me za ki ce akan haka?
To gaskiya ni ma nawa ra'ayin kaman haka ne. Saboda da yawa, waɗansu da yawa masu rubutun batsan nan, waɗansu daga karance-karance ne sun ga wannan ta rubuta, ta yi shiru lafiya lau ta sha, ko kuma a'a an taru ma an sissiya wannan ma ta rubuta. To wannan abun shi ya kawo yawaitar masu rubutun batsan, har ma aka samu waɗanda suke tutiya cewa su suna rubutu akan adabin bariki. Wanda akwai rubutun da idan ka buɗe, ni da na ce ban taɓa karanta irin littafin nan ba, ƙila ma ƙarya ake musu, da aka turo min wani na rantse ban iya karanta shafi ɗaya ba.
To a matsayinku na manya a harkar, a matsayinku na iyaye, shin wane mataki kuka yi yunƙurin ɗauka akan marubuta batsa?
To ni dai shawaran da nake bayarwa, ba mu ɗau wani mataki ba, amma ina ba da shawaran a ɗau matakin kamar yadda irin 'yan TikTok ɗin nan, 'yan ko 'yan fim haka suka yi wani abu, akan haɗa da 'yan Hisba a je a kamo su. To su ma marubuta ya kamata a fara irin wannan. A haɗa da 'yan Hisba. Duk yarinyar da take rubutun ai an san ta, za a san ta, za a san gidansu ko kuma za a san numban wayarta. In an ce za a yi, za a san dabarar da za a yi a kamo ta.
Wane irin ƙalubale kika fuskanta a harkar rubuce-rubuce?
Akwai ƙalubale da yawa a harkar rubutu, musamman ga mutanen da ba su fahimci menene rubutu ba. Tunda an yi zamanin da mutane suke ɗauka akan cewa duk abin da muke rubutawa ƙarya ne, kaza kaza, irin waɗannan abubuwan ko ɓata tarbiyya ko waye waye.
Gaskiya ni irin waɗannan ne ƙalubalen da zan ce na fi fuskanta a harkar rubutu.
Nasarori fa da kika samu a harkar rubutu?
Suna da yawa gaskiya. Dan ba zan iya lissafa nasarorin da na samu ba. Amma babbar nasarar da ba zan manta ba ita ce al'umma, mutane. Na samu jama'a sosai don an yi lokacin ma da na daina fita da rana. Lokacin da kusan duk gidajen rediyon da ke Kaduna a kamar sun haɗa baki, kowanne ya ɗauki wani littafi na yana karantawa. To lokacin da ba a san ni ba lafiya lau zan fita abuna, na sha ma hawa bus in ji ana magana ta, na sha zuwa wurin taro haka in ji ana magana ta ko a yabe ni ko akasin haka.
Ba a san ke ba ce.
Yauwa, ba a san ni ba ce. Amma daga lokacin da jarida ta fara interview aka gane fuskata, to sai na rage mu'amala, sai na ja baya.
Fuskarki.
Saboda wani lokaci in ka je za a taso a ce ga wani abu, in baka kai hankali nesa ba sai a sa maka ka ɗauki wani abu ka ɗora gingirme a kanka, yauwa.
Girman kai.
To sai na nesanta haka tare da ni kawai.
Akwai zamani ya juya, kasuwar littafi ta mutu. Wasu da yawa sun koma yanar gizo. Shin ya kike kallon, me yake ganin ya ja matsalar mutuwar kasuwar littafi?
A da mun ta zarge-zargen rubutun online, amma daga baya sai na gane wani abu. Duniya ta da tafin hannu. To babu maganan cewa online ya taɓa kasuwar rubutu. Na fi tunanin tattalin arzikin ƙasa shi ya taɓa kasuwar rubutu kamar yadda ya taɓa kowace kasuwa, ya taɓa komai da komai na rayuwa. To a ciki har da abin nan kasuwar littafi. Shi kuma online kawai wani zamani ne da ya zo tafin hannu wanda kuma ya zama dole a karɓe shi.
Misali, ta wace fuska ke kike kallon marubutan online ko kuma da harkar rubutu online ɗin? Kina ganin ci gaba ne ko kuma ci baya ne?
Eh, rubutu online idan ka kyautata shi akwai ci gaba a ciki, amma ni a ganina don ka yi rubutu iya online baka buga littafinka ba, baka a wurina baka zama cikakken marubuci ba. Ya kamata a ce ko sau ɗaya ka yi publishing, kana da wani littafi wanda za ka ɗaga ka nuna yauwa a wurina haka.
Kina cikin marubutan da suke kallon marubutan online a tamkar ba marubuta ba kenan?
Ban ce ba marubuta ba ne, marubuta ne mana. Ai akwai marubuta da dama wanda ba su ma san su marubuta ba ne, saboda me? Suna yin rubutu online kuma ana karantawa. Amma cikakke na ce, in kana so ka zama cikakken marubuci, ka zama kana da hard copy ko da guda ɗaya ne, ka buga ka ajiye as marubuci.
A matsayinku na marubuta wanda kuka mori harkar rubutu sosai, kuka samu kuɗi da ita yanda ya kamata. Shin wane yunƙuri kuka yi lokacin da kasuwar nan ta taɓarɓare? Wane yunƙuri kuka yi na dawo da martabarta? Ko kuma kawai ba ku yi wani yunƙuri ba, kun zuba ido ne, kun zama kyandira za a ce, ku haska wasu ku ƙona kanku?
A to ai babu yanda za a yi a ce za a dawo da wannan abin yanda aka rasa shi misali. Saboda dalilin da ya sa kuwa wannan ba zai yiwu ba saboda kamar yadda na gaya maka yadda tattalin ƙasa ya karye, haka nan 'yan kasuwa suka karye. In ka sa kuɗinka ka buga littafi ka kai musu, za su siyar su yi cefane. To gobe ina za ka samu kuɗin da za ka buga wani? Babu wata hanya. Yanzu kuma rayuwa ta dawo online, idan fans ɗinka suna nan za su siya littafin. Saboda ni na buga wani littafi Hamshakiyar Uwa kwanan nan. Ina jin na sai da littafin nan fiye da 100,000. Kuma online na sai da shi ₦600 shida. Wanda na san cewa yanayin labarin inda kaman a ce time ɗin da nake rubutu ne, to ban san adadin copies ɗin da zan siyar da shi ba, saboda labarin kusan duk wanda kai ni ban ga mutum ɗaya ma da ya karanta shi wanda bai gaya min cewa bai zubar da hawaye ba. Ya taɓa su sosai.
Jihar Kano ta ɗauki nauyin shirya ranar marubuta Hausa ta duniya 2016. Sannan jihar Katsina aka yi 2018. Shin Kaduna yaushe za ku iya ɗaukar nauyin shirya taron ranar marubuta, ko kuwa Kuma yaushe ne za ku iya ɗauka? Saboda a ƙiyasin da ake dai a marubuta ko yawan marubuta da ake da su daga Kano sai Katsina da Kaduna. To Katsina da Kaduna sun, Katsina da Kano sun yi. Shin Kaduna yaushe za ku iya shirya wannan taron? Ko ba za ku iya ba?
To ba zan ce ga rana ba, amma za mu shirya duk ranar da marubuta suka dawo hayyacinsu.
Wane hayyaci kike magana a kai?
Duk ranar da marubuta suka dawo hayyacinsu kamar yadda na gaya maka, to za mu shirya ranar marubuta a Kaduna.
To ai baki bayanin hayyacin ba, masu kallo za su so ji.
Duk wani marubuci da yake kallo ko yake saurare, in na ce ya dawo hayyacin shi, ya san me nake nufi.
To ai mu da masu kallo ba mu sani ba.
A'a, su marubutan sun sani, kai ma marubuci ne kuma ka sani.
Wane buri kike da shi nan gaba?
To gaskiya ni wane buri zan ce ina da shi a harkar rubutu? To akan abin da ya shafi rubutu, gaskiya dai ni me nake nema? Duk wani abu da nake nema a cikin rubutu na samu daidai gwargwado. Sai dai shi da yake marubuci, abin da na gama lura shine baya cewa ga ranar da ya daina rubutu sai ranar da numfashin shi ya ƙare. Ko ka ce ba haka yi ba, sanda zai tsungule ka ka tashi ka yi ba kama ba wani labari. Burina bai wuce rubutu, marubuta da martabar rubutu ta dawo ba a taƙaice.
Menene saƙonki na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine dukkan masu waɗanda suke karance-karancen littattafanmu su dinga ƙoƙari suna ɗaukan abubuwa masu ma'ana, su dinga watsar da rubuce-rubucen nan na online, musamman ƙananan yaran nan da suke karance-karance ko kuma waɗanda suke rubuce-rubucen batsan nan da sauransu, su yi ƙoƙari su kauce ma wannan rubutun, su kuma masu karantawa su ma su yi ƙoƙari su kauce ma karance-karancen irin wannan. Shi ne kirana.
Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya samu isowa gare ku, ni da na shirya na gabatar Zubairu ‘Yan Balan Naji ke cewa wassalamu alaikum.